Rikici ya ɓarke tsakanin Sheikh Isa Alolo da Ummi Nuhu. Sheikh Isa Alolo ɗaya ne daga cikin masu shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ya yi wa tsohuwar jarumar Kannywood Ummi Nuhu kaca-kaca, inda ya kira ta da mahaukaciya. Tun bayan wani ikirari da jarumar ta Kannywood Ummi Nuhu ta yi akan wani fim da Sheikh Isa Alolo yake ɗauka. Jarumar da ta bayyana cewa labarin rayuwarta suka ɗauko suke yin fim a kai, wanda kuma hakan kamar cin mutunci ne a gare ta, kuma ba za ta ƙyale shi ba sai ta kai ƙara ga hukuma domin a ƙwato mata haƙƙinta, inda hakan ya janyo cece-kuce har ya sa Sheikh Isa Alolo ya fito ya yi martani ga tsohuwar jaruma Ummi Nuhu. Sheikh Isa Alolo ya bayyana wa duniya cewa dama labarin yana nan kuma an jima da rubuta shi, saboda haka idan ita mahaukaciya ce, hukuma ba mahaukata ba ne.
Salamu alaikum zuwa ga babban yaya. Na ji saƙonki, kin je kina magana cewar series ɗin da muka yi mai suna Mutu Karaba, kin je kin kai ƙara, kin ɗauki tallakin turawa hukuma cewa wai labarin ki ne na rayuwarki muka ɗauka muka yi saboda kin ga wani abu da ya ci karo da rayuwarki. To ina so in faɗa miki, tun kafin wannan abin ya faru da ke muka fara wannan fim ɗin muka yi shi. Ina da hujjoji, ina da shaidu. In ke mahaukaciya ce, ita hukuma ba mahaukaciya ba ce, da ilimi take amfani ta kama mutum ba da jahilci ba. Wannan labarin tun kafin lalurar ki ta faɗa miki, matsalar ki ta afka miki, ibtila'in ki ya faɗa miki, muka riga muka yi wannan series ɗin namu mai suna Mutu Karaba. Dan kin ga wani abu ya ci karo da labarin rayuwarki ko ba ma fahimta, ba mu da jituwa da ke, ba yana nufin na ɗauki labarin ki na yi ba. Ba ni da haɗi da rayuwarki, ba ni da haɗi da matsalarki, ba ni da haɗi da damuwarki, kuma ba wanda ya isa ya sa ni in canza labari ko in ajiye fim ɗina mu fasa yin sa. Ƙarya ne wallahi, babu. Dan haka ko ya ci karo da rayuwarki ko ya ci karo da matsalarki, wallahi ba za mu haƙura ba sai na saka abina. Kuma dole in na ba wani ko kuɗi kika biya, wallahi ba zan da wannan series ɗin ba. Ƙarya kike yi wallahi, matsalar ki ce. Ban ma san kina da wannan matsala a rayuwarki ba, kuma ni ba mu taɓa zama kin ban wannan labarin ba. Dan haka matsalar rayuwarki ce, amma series da muka yi mai suna Mutu Karaba bai da haɗi da rayuwarki ba. Mun san ma wannan ibtila'in ya faɗa miki ba, kuma sai mun saka shi, wallahi sai na sake shi, sai dai in za a rataye ni a zarge ni, wallahi tallahi sai na sa shi. Wannan shine maganar gaskiya. Ki je ki kai wa duk wata hukuma da za ki kai wa ƙara, duk inda za ki kai ƙara ki kai, ni a shirye nake, na ma shirya yauwa, na ma shirya, ba abin da ya shafe su.